Gare ki ya ke mai bakin jaɓa, ki sani cewa duk namiji mai aji da ya rungume ki, wallahi gwara ya faɗa cikin shadda, ma'ana ya faɗa cikin masai na kashi, ya ɓata jikinsa gabaki ɗaya. Domin na san najasar da ke jikinki da ɗan banzan ɗoyi da hamami da wari, wallahi ba lallai ne a same shi a cikin wannan shadda ɗin ba. Saboda ke bayan ɗan banzan warin bakinki da bakin jaɓa, ko ina jikinki akwai nau'in ɗoyinsa, ga zunubi, ke in akwai talakan zunubi ma mara albarka irin shi za a samu a tattare da ke. Amma haka yake fitowa kina karkaɗe wannan jikin. Jikin da in Allah da kika mutu aka wuta ce za ta cinye wannan naman. Allah yake cewa innal ladhina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim nara kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab inna Allaha kana azizan hakima. Da haka ku sani wannan jikin naku da kuke shafa mai ɗan banzan man bilicin mai arha da ɗoyi, in kuka wuce warin turaren humrar ku daban, warin wannan man bilicin daban. Yanzu in ka tsaya kalli wannan gaba ɗaya ta tashi daga siffar ma mutane ta mai da kanta kwaɗo, mulelan kwaɗo mai ƙaton ciki. Ga ɗan banzan muni, ga talauci, ga saɓon Allah. Sai ka rasa menene amfanin ma wai har mutane su zo suna zina da lalata da irin wa'innan. In ban da kayan sheɗan datti, kai Allah ka raba mu da na sani a rayuwa. Wannan ko ba ta da cutar HIV, ba ta da HIV matsala, ba ta da cutar sanyi, kawai a ce wannan ɗan banzan najasar da ke jikinta, wallahi duk namijin da ya kusance ta sai ya yi sati jikinsa yana ɗoyi. Yanzu haka za a iya samun har wasu masu aure fa da iyalinsu su zo su yi zina da wa'innan ƙazaman, kuma su je su ce za su yi mu'amala aure da iyalansu. To wallahi kamata duk wanda mijinta ya zina da wannan ta siyo Hypo da Kilin So Kilin ta bashi sai ya wanke al'aurarsa sannan zai kusance ta. Saboda wannan ita ƙazanta ce kan ƙazanta. Kuma kamar yadda muka gaya miki, in da baki fito kin tuba ba, insha Allah wannan addu'a ta ba ta tafi a banza ba, sai Allah ya jarabce ki maman naki da ke takama da su sun kamu da ciwon kansa, a fito social media ana nema miki taimako, ƙarshe sai dai a yanke su insha Allah.